Allah ya samu dace. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirinmu na kiwon lafiya. A cikin shirin namu na kiwon lafiya muna tafi muku ne da wato amfanin aya ga lafiyar ɗan adam. Tabbas aya ta kasance tana da amfani sosai sosai a jikin ɗan adam, amma mu mun kasance ba mu san shi ba, musamman ma ga wato mata. Tabbas aya ya kasance yana da amfani sosai sosai sabila da kamar madara haka yake. Ya kamata mu kasance muna yawaita amfani da shi, musamman ma da yanzu wato aka kasance ana yawan yin kunun aya. Ba a ce in dai an yi kunun aya a je a saka shi yadda zai sanyi ba, an kasance ana so ne a lokacin da ka markaɗa ayan ka tace ka sha a take, ba ka saka shi ba, sabila da shi baya jimawa zai iya ɓaci. To kuma ba a son a yawaita shan abu mai sanyi sabila da wato ga lafiyar mu dukkan mu mata da maza, ba a cika son muna shan abu mai sanyi ba sabila da wato yanayin lafiyar jikin mu. Ba a so, likitoci suna yawan magana akan shan abu mai sanyi ba shi da amfani. Don haka ya kamata in har mun samu a lokacin da mu tanka, a lokacin da mu niƙa shi, mu tace shi mu sha, shine za mu ga amfanin shi a jikinmu. Amma ba wai in mun je mun sa shi a firij yayi kankara mu ce za mu zo mu sha kuma mu ga ya mana amfani a jikinmu ba. Za dai mu je mu ga sauraron wato amfanin aya ga lafiyar mu. A sha sauraro lafiya. Kiwon lafiya. Amfanin aya ga lafiyar jikin ɗan adam. Idan har yanzu kana kokonton amfani da aya, to ya zama dole ka saurari wannan bayani game da aya, amfaninta da kuma yanayin illolinta. Aya wata 'yar itace ce da ke da girma a ɓangaren arewacin duniya inda ake samun yanayin mabambanta, amma a zamanin yau ta samu shuhura a Turai. Aya tana da ɗanɗano mai garɗi kuma ta yi kama da kwakwa, amma tana da ɗan ƙarfi, amma ta ɗan fi kwakwa zaƙi. Alfanun noman aya shine in dai ana kula da ita, tana bayar da amfani mai kyau, bayan haka kuma tana ƙara wa ƙasar da aka shuka ta albarka. Abu na farko, aya tana ɗauke da sinadarin magnesium da kuma calcium da kuma iron. Abu na biyu, aya tana samarwa da jiki sinadarin protein da kuma lafiyayyen kitse. Abu na uku, aya tana ƙunshe da sinadarin vitamin B wanda yake amfanar da fata da gashi da kuma farata. Don samarwa da jiki sinadarin vitamin da minerals, yana da kyau a riƙa cin gram 70 zuwa 50 na aya a kullum. Abu na huɗu, aya tana da amfani saboda tana ƙara ƙarfin garkuwan jiki. Abu na biyar, aya na inganta yanayin da mutum ke ciki, tana tsawaita ƙuruciya, tana ƙarfafa yanayin gudanar da jini, sannan tana ƙara kuzari na zahiri da na ɓoye. Abu na shida, aya tana da amfani ga sha'anin da ya shafi ciki da hanji. Tana ɗauke da sinadarin da ke hana cushewar ciki da kuma kumburi. Aya tana taimakawa wajen rage sinadarin cholesterol mara kyau a jikin jini.